Salatul Fatihi.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الجواب الهادي عشر.
Yau za mu tashi jawabi na 11.
إن نزع الإمامة
Cewa cire rawani da hula
والقلنسوة لأجل تعظيم المشايخ
saboda girmama shehanai
ليس فيه عيب.
Bai da wani aibi.
بل إنما هو من التأدب المطلوب
Kai bari ma yana daga cikin ladabi wanda ke abin nema ga muridai A cikin haƙƙin shehanansu.
على المريدين في حق مشايخهم. وهو عادة المريدين في بعض الجهات.
Wannan ita ce al'adar muridai a ba'arin waɗansu ƙasashe.
نعم. كما أن النعال
Kamar yadda cire takalma
عادة في بعضها
yake al'ada a cikin ba'arin waɗansu ƙasashe.
حتى أنه يعدون من لم يخلع نعليه
Har dai mutane suka kasance suna ɗaukar wanda baya cire takalmansa idan ya wuce ta gaban malamai ko waninsu daga ma'ana sarakuna ko waɗansu manyan manyan masu arziki ko maɗaukaka masu shekaru
إذا مر بالعلماء أو غيرهم نعم. من الأكابر
daga manya-manyan mutane da sarakuna kamar ya kafirta
والأمراء كأنه كفر أو فعل كبيرة.
ko ya aikata wani babban zunubi.
هذا والأدب مع المشايخ والعلماء والعلماء والأمراء مطلوب.
Ya ce wannan kaga ladabi tare ga shehanai da malamai da sarakuna Abin nema ne.
نعم. بفعل أي شيء
Da aikata kowane irin abu wanda ake ɗauka shi yana ake ɗauka yana daga cikin ladabi.
يعد من الأدب فلا يعاب فاعل ذلك.
Ba za a aibata mai aikata wancananka ba.
نعم. وأما قول النزيفي رضي الله عنه
Amma faɗar Imamun Nazifi, Allah ya yarda da shi, da yake cewa
ولا تتكلف ما يزيل أمامة تحرى من أفعال الأوامي كزاقة ولا تتكلف
Wala ta takallam ma yujilu
نعم.
amamatin, kar ka kallafa a kanka ma yujilu amamatin abinda zai gusar da ma'ana rawani, ma'ana kana zikiri, kana ta zikiri, kana rangaji har ya kasance ma'ana rawaninka yana karkata zai faɗi.
نعم. نعم. تحرز من أفعال الأوامي
Ya ce ka tsaru daga aikin nan na amma su ne jahilai kaza katin kamar ƙara, mutum yana zikiri yana ƙara wai shi majazubi, ka nisanci wannan.
كزاقة فإنما يريد بذلك الذكرى.
Abin da yake nufi da wancanan ka azzikira shine zikiri.
نعم. عند الذكر.
Wato a tsaye.
فإنما يريد بذلك الذاكرة.
Yawwa, yana nufi bizalika da wancanan ka azzakira mai zikiri Wato gurin zikiri.
عند الذكر. نعم. يقال لا يتكلف حركة.
Ana cewa Kada ya kallafa kansa motsi.
نعم. حين الذكر تسبب له سقوط إمامته
Lokacin zikiri wanda za su sabautar masa da faɗuwar rawaninsa ko hularsa.
أو قلنسوته لأنه مناف للسكينة.
Domin yin haka wato mai korewa ne ga nutsuwa, ana son ko mutum zai ambaci Ubangiji ya kasance cikin nutsuwa.
نعم. والوقار المطلوبين من الذاكر لله.
Da dai nutsuwa. Almatlubaini wanda suke ababen nema guda biyu.
نعم.
Min
من الذاكر لله.
Min zakir lahi, ga mai zikirin Allah.
نعم. الذي يطالب بالخشوع
Wanda ake neman sa da yin khushu'i ga lokacin ambatan Allah.
والخضوع.
Da dai huluri, ka halartar da wato zatin Ubangiji lokacin da kake ambatan Allah.
نعم. وزاد على ذلك بقوله
Ya ƙara a bisa wancananka da faɗarsa.
تحرز من أفعال الأوامر
Ya ce ka tsare daga aikin nan na amma, ma'ana su ne jahilai.
كزعقة.
Kaza katin kamar ƙara.
لأن جميع ذلك
Domin duk wancananka yana korewa ga wato hushu'i gurin zikiri.
مناف للخشوع. نعم. وهذا ليس هنا محل بسطه.
Wani ce a nan wato ba bagiran shimfiɗa zance mai tsawo ba ne akan wannan.
نعم. فليراجع في كتب الطريق
Ya ce mai nema haka ya duba a cikin littafan ɗariƙa
وكتب الصوفية الموضوعة لذلك.
da littattafan sufaye Wadda aka rubuta aka aje ta saboda haka, ma'ana gurin zikiri da irin yadda sharɗin zikiri yake da yadda ake so ka yi. Idan mutum ya duba littattafan sufaye zai gani, saɓanin irin abubuwan da ake yanzu kawai mutum ya ta ihu ya ce wai jazaba ta kama shi.
والسلام.
Alamun taba alhuda.
الجواب الثاني عشر.
Jawabi na 12.
إن المطلوب من المقدم
Cewa dai abin nema daga muƙaddami akan kansa
في نفسه يعرف حكم الطهارة الحبسية
ya san hukuncin wato tsarki na dauɗa,
والحدثية
wato tsarkin kari da tsarkin dauɗa.
وأحكام الوضوء
Ya san hukunce-hukuncen alwala da hukunce-hukuncen sallah
والصلاة وما يصلحهما
wa ma da abin da yake kyautata su.
وأحكام الورد
Kuma ya san hukunce-hukuncen wurdi da na wazifa da abin da yake ɓata ta
والوظيفة وما يفسدها وما تجبر به
da abin da ake jabrin wazifa da shi.
ويتصف ببعض الأخلاق الكريمة
Kuma ya sifantu da ba'adin sufofi wacce take mai girma
كما هو مبسوط في محلها.
kamar yadda shi abin shimfiɗa ne a bagiranta.
نعم. ثم إذا أذن له
Sannan idan aka izini gare shi a cikin ya laƙana wurdi, abin nema daga gare shi
في تلقين الورد فالمطلوب منه أن يلقن الطالب الشروط المؤكدة
wato ya laƙana wa mai neman karɓar ɗariƙa sharɗai wacce take abin ƙarfafawa,
الذي إذا ترك واحدة منها
wanda idan shi wanda ya karɓi ɗariƙar ya bar ɗaya daga cikinta, to ya fita daga ɗariƙa.
خرج من الطريقة بحيث أنه لقنه
Ta yayin da cewa dai shi ya laƙana masa ne
من غير أن يلقنه إياها.
ba tare da ya laƙana masa ita wato wannan sharɗan ba.
نعم. خرج هو من الطريقة.
Shi ma kansa muƙaddam ya fita daga ɗariƙa. Shi yasa ya kasance duk mutumin da zai karɓi ɗariƙa alal aƙalla ga masa sharɗai uku. Shine idan an karɓa ba bari har zuwa mutuwa.
نعم.
Kuma haka nan ba a ziyartar wani wali mai rai ko matacce da niyyar kaje kana neman tabarrukinsa.
نعم.
Haka nan kuma ma'ana ba a haɗa ta da wani wata ɗariƙa, sai dai ka riƙe ta ita kaɗai. Wayannan sharɗai guda uku su ne sharɗai na inganci wanda duk wanda zai karɓi ɗariƙa wajibi ne mai bayarwa ya gaya mai karɓa.
نعم.
Idan kai da za a karɓa gurinka baka faɗa masa sharɗan ba, an ce kai ma ka fita daga cikin ɗariƙa. Shauran sharɗai ko sharɗai ne wanda suke suna nan za su kai wajen 23 ko da huɗu. To wayannan dai su ne wanda suke muhimmai wanda tilas duk wanda zai karɓi ɗariƙa a gaya masa.
نعم. نعم. وهي عدم تركها بعد أخذها
Ka gani shine ma ashe shine ce rashin barin ta bayan an karɓe ta
وعدم زيارة الأولياء
da rashin ziyartar waliyai
وعدم جمعها مع غيرها.
tare da rashin haɗa ta da waninta.
نعم. ثم يلقنه بعد الشروط
Su mai laƙinu ba'ar shuruɗi, sannan kuma sai ya laƙana masa ba'arin sharaɗai
إذا أحل بها يبطل ورده.
wanda idan ya warware da wannan sharaɗin daga cikin sharaɗan,
نعم. يبطل ورده ووظيفته.
wurdinsa zai ɓaci da wazifarsa.
ويؤكد عليه حضور الوظيفة
Wa ya akidu alaihi hudurar wazifati, ya ƙarfafa masa cewa lalle lalle ya rinka halartar wazifa tare da 'yan uwa a zawiya, haka nan da sallah cikin jam'i, domin yana daga cikin sharaɗin ɗariƙar Tijjaniya cewa lalle mutum ya kasance malizimcin ibada, malizimcin ma'ana sallah cikin jam'i,
مع الإخوان في الزاوية والصلاة في الجماعة. نعم. كما هو مبسوط في كتب الطريقة.
kamar yadda ke abin shimfiɗa a cikin littattafan ɗariƙa.
ومتى قام بها
Ko da yaushe ya tsaya da waɗannan sharaɗai,
فليس عليه أن يعلمه مقام الشيخ رضي الله عنه.
to shi bai zama wajibi kan shi muƙaddami ya sanar da muridi wato matsayin Shehu Tijjani da darajarsa ba, Allah ya yarda da shi.
نعم. بل فعلى المريد
Bar dai wannan yana kan shi muridi ya ƙoƙari
أن يجتهد ويتعلم ذلك في كتب مناقب الشيخ
wato ya nemi sanin wannan a cikin littattafan da ya kawo wato darajojin Shehu Tijjani ko waninta.
أو غيرها. بل ولو لم يتعلم ذلك
Bar ma dai ko da shi muridi bai san wato martaba da darajar Shehu Ahmadu Tijjani ba,
لا يضره الجهل به
jahilta da wannan rashin sanin ba da wato ba zai cutar da shi ba.
مدة كونه معتقدا في ولاية الشيخ
Mutukar kasancewarsa wato yana mai ƙudurce,
في ولاية الشيخ.
yana ƙudurce wato ya ƙudurce wali taka Shehu Tijjani cewa ya san Shehu Tijjani waliyi ne na Allah ba.
نعم. ولكن واجب على أي مريد من مريد التجانية من مريد التجانية أن يعتقد في جميع مقدمي الشيخ.
Sai dai wajibi ne ga dukkan muridi min me daga muridan ɗariƙar Tijjaniya an yi a taƙida ya kyakkyawan ƙuduri fi jami'i muƙaddimi shehin a cikin dukkanin muƙaddaman Shehu Tijjani ko a ina suke
نعم. نعم. أيا كانوا وفي أي محل سكنوا.
kuma ko a wani bigire suke zaune, ka yarda da cewa dukkaninsu wato ƙudwa ne a cikin sha'anin ɗariƙar Tijjaniya, domin kowane daga cikin muƙaddamai yana masana Shehu Tijjani, domin shi wakilin Shehu Tijjani cikin laƙan ɗariƙar Shehu Ahmadu Tijjani, kamar yadda Shehu Tijjani shi ma ke wakili na cikin laƙan ɗariƙar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
نعم. نعم. ومتى أسقط مرتبة
Ko da yaushe shi muridi ya sarayar da wata martaba
من مراتب المقدمين.
daga wato martabobin muƙaddamai, ya ce wani muƙaddami na gari, wani ba na gari ba ne.
نعم، فقد وقع في خطر عظيم.
Ya ce wannan ya faɗa cikin haɗari mai girma. Saboda me? Saboda Eh, to mu je.
نعم. لأن المقدمين
Domin su muƙaddamai
نواب عن الشيخ.
wakilan Shehu Tijjani ne.
والشيخ نائب عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Shi kuma Shehu Tijjani wakili ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
فإسقاط مرتبة أي مقدم
Ya ce sarayar da martaba kowane ɗaya daga cikin muƙaddamai
وذكره بما لا يليق
da ambatansa da abin da bai dace ba,
إسقاط لمرتبة الشيخ رضي الله عنه.
to wannan sarayarwa ne ga martabar Shehu Tijjani, Allah ya da shi. Kamar yadda yanzu misali kaga da yawa samari wanda suke da awar shehanta, za ga misali mutum ya tara yara a ƙarƙashinsa, ya sa ƙaton rawani a ka da ƙaton carbi da mabiya, ya taɓata wa'insu bayan Allah, sai nuna cewa su ba san ma me suke ba. To kaga wannan yana daga cikin cewa misali shi wanda yake yin haka ya tabbata ba muridin Shehu Ahmad Tijjani ba ne, ya tabbata ba Tijjani ba ne. Saboda me? Saboda dukkanin muƙaddamai na Shehu Tijjani duka ɗaya ne. Shi yasa ma ya zama kusan dan ka zo ka karɓi ɗariƙa a gurin muƙaddami, to bai dama ce kar ka je ka ziyarci wannan muƙaddami.
نعم.
Wa'in suna da wannan, in ka karɓi ɗariƙa a gurin mutum sai ya ce maka a to ba ruwanka da kowa sai shi. Wannan kuskure ne. Ɗariƙar Tijjaniya mai wacce ce muridan Shehu Tijjani duk inda suke muridan na Shehu Tijjani, muƙaddamai duk inda suke muƙaddamai na Shehu Ahmad Tijjani. Kowane ɗaya ka ɗauke shi a matsayin wakilin Shehu Tijjani. Wanda ya baka ɗariƙa da wanda bai baka ɗariƙa ba dukkanin su ɗaya ne. Kowane ka gashe shi, ka girmama shi, ka nemi albarkarsa. Domin me? Domin in ka tozartar da martabarsa, to ba martabarsa ka tozartar ba, martabar shehinka da karɓi ɗariƙar muƙaddaminka. Shi kuma ba martabarsa ka tozartar ba, martabar Shehu Ahmad Tijjani ka tozartar. Saboda me? Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga Shehu Tijjani ke cewa ka ga sahabbanka kar su cuce ni.
نعم.
Shehu Tijjani ce, ya Rasulullah, za a yi sahabbai na cuce kai? Ce cutar sashi ga sashi. Idan wannan ya cuci wannan, to kamar manzo Allah aka cuta. To ya kasance muridi ma ka cuce shi kamar ka cuci manzo Allah, to ya za a yi kuma a ce ka cuci muƙaddami dan ba shi baka ɗariƙa ba, ka soke shi, ka ɓata shi? Har ma akwai wanda aka yi tarbiyya a wurin sai a ce ai tarbiyyar ka ba ta yi ba, ko kuma kawai aka ce ai wani ne muƙaddami, a ce a ina, ai ba sirri a gurin wannan muƙaddami. To duk wani ba na ba ne ke ka haka, jahilci da kuma rashin sanin ma menene ɗariƙa, da kuma ɗaukar mutum ya ɗauka cewa shi ya isa. In ka dubi ɗariƙar Shehu Ahmad Tijjani, shi kansa ɗariƙar ba alfahari yake da cewa shi ne mai ita ba, a'a, shi kansa alfahari yake da cewa shi wakili ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To kai da zaka ce a'a, wanda aka karɓi ɗariƙa a gurinsa ma'ana ɗariƙar ba ta yi ba, ko mutum ya tarbiya gurin wanda ka ce a tarbiyyar ba ta yi ba sai ka sake, ko ka rinka cewa wani bai da sirri. To kai da kake faɗa hakan kai ne baka da sirri, domin dukkanin muridan Shehu Ahmad Tijjani muƙaddamansa dukkanin suna cafar ma'ana madadi daga halarar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ta wasu da Shehu Ahmad Tijjani. Su kuma shehane suna cafar wato madadinsu daga wasu ɗan Shehu Ahmad Tijjani, sannan su yaɗa wa muƙaddamansu, su kuma muƙaddamai ya gangaro zuwa kan muridi. To idan ka sanar da martaban muƙaddami, to ka sanar da martabar dukkanin muƙaddamin da ke na Shehu Tijjani, kamar ka sanar da martaba ta Shehu Tijjani. Na haka ya kamata wanda duk zai karɓi ɗariƙa ya san gurin wa zai karɓi ɗariƙa, wanda kuma ya ji wani daga ciki yana sukan wani muƙaddami ya tabbatar da cewa to shi wannan ko da yana da ma'ana ijaza, to ijaza nan ta sokakkiya ce, domin har yana ganin cewa wani ba daidai a bi shi ba ne a cikin sha'anin Shehu Tijjani, ba ku bai da wani dalili.
نعم. وإسقاط مرتبة الشيخ
Kaga sare da martabar Shehu Tijjani
إسقاط لمرتبة جده
ka gani sarewa ne ga martabar kakansa sallallahu alaihi wasallama,
الذي هو نائبه،
wanda shi Shehu Tijjani wakili ne na manzon Allah.
ولا يخفى ما في ذلك من البلاء العظيم.
Abin da ke cikin wannan na daga bala'i mai girma ba la ya hafa baya ɓuya fi zalika a cikin wancananka.
عافانا الله من ذلك
Allah ya mana rangwame daga wancananka da baiwarsa da faralarsa.
بمنه وفضله وطهر قلوبنا
Allah ya tsarkake zukatanmu
من درن الانتقاد
wato daga ma'ana tsatsan nan ta suka ga bayin Allah, ga waliyan Allah, da alfarmar shugabanmu
نعم، على أوليائه بجاه سيدنا نعم صلى الله عليه والسلام.
sallallahu alaihi wasallama. Ala man taba alhuda. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.